Hakika auren mace mai kyau babban abin alfahari ne a rayuwa, musamman idan aka yi la'akari da yadda muka gaji al'adunmu kaka da kakanni. Sai dai wani lokacin akwai ƙalubale mai girma, mai girma, mai girma.
Ai bandirawo, fiima sosai bandirawo, ta wolwa.
Maza bisa kanka.
Yanzu aka fara.
Yanzu za ta ƙare.
Ka ba shi mamaki Buba, ƙaryar shi Buba. Ƙaryar shi Buba wallahi.
Kun gane shi?
Yau kai na me anda yayi. To kai wallahi bari ka ji. Daga yau kai wallahi ko me kuke yi, ko kuna so ko ba kwa so, sai mun dawo da Juma garinmu. Kuma wallahi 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 kai da ƙarfin tsiya ma sai mun dawo da ita, wallahi da ƙarfin tsiya ma sai mun dawo da ita.
Wallahi sai ya dawo garin nan.
Kai dare laɓi ɗin kam. Wayyo wayyo.
Ku je da Allah.
Shikenan. Kana ji ko? Nake baka labari.
Kai za ki kai tallan nonon naki ne?
Gida ai cikin gari.
To da Allah a yi a kula da kuma har a dinga yin ƙoƙari a yi a dawo da wuri. Saboda kin ga sai an dawo abin da za a yi.
Rabe? Kana da hankali kuwa?
Na ɗauka Jume ne a shiki ai.
Amma rashin hankalin naka yayi yawa, duk akan matan nan taka ne haka?
Ka rabu da shi mai gida, ba shi da hankali.
Ki ɗauki nonon nan ki je ki wannan a samu a san abin da za a samu ko?
To mai gida.
Free. Wannan. Ka sa abin da nake so da kai? Yanzu maza ka tashi ka tafi gida. Ka murtsuka, ka murtsuka, ka murtsuka. Ka shafa shi a idanunka. Za ka ga komai. Za ka ga abin da zai